Yadda cire tallafin lantarki a Najeriya zai shafe ku idan farashin ya ninka uku. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Hukumomi a Najeriya na shirin cire kashi 15 na tallafin da suke biya wajen samar da lantarki, a wani ɓangare na jerin sauye-sauye don rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato mai magana da yawun shugaban ƙasa, Minista Bayo Onanuga, na cewa matakin zai kai ga rage kuɗi sama da Naira tiriliyan 3 da gwamnati take kashewa. Ya ce gwamnatin na fuskantar matsin lamba don ta bari a ƙara farashin lantarki, saboda ita kawai ta ware Naira biliyan 450 a matsayin tallafi ne a bana. Sai dai ya ce ba kowa da kowa cire tallafin zai shafa ba, masu amfani da wutar lantarki kashi 15 ne kawai, amma kuma su ne ke shan kashi 40 na wutar lantarkin a Najeriya matakin zai shafa. Kodayake bai ce ga ranar da sabon ƙarin kuɗin lantarkin zai fara aiki ba, amma ya ce da zarar hakan ta kasance, gwamnati na sa ran tattalin kuɗin kusan Naira tiriliyan 1.1 duk shekara. Sai dai kafar yaɗa labarai ta Bloomberg ta ruwaito wata majiya da ke cewa ƙarin zai fara aiki ne a cikin wannan watan na Afrilu, kuma matakin zai baiwa kamfanonin samar da lantarki damar ƙara farashin lantarki zuwa Naira 2,000 daga Naira 68 a kan duk kilowatt ga masu amfani da wutar lantarki a yankunan birane. Bashi ya yi wa gwamnati yawa. Tun a tsakiyar watan Fabrairu ne Ministan Lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya sanar da cewa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi a kan wutar lantarki ba, saboda tarin basussukan da kamfanonin samar da lantarki ke bin gwamnati. Ya ce basukan da kamfanonin wuta da masu samar da iskar gas ke bin gwamnati sun zarce Naira tiriliyan 3. A cewarsa, ɗaukan matakin ya zama dole domin gwamnati ta samu damar magance basukan da ke kanta waɗanda ke ƙaruwa. Sanarwar ta Adelabu ta janyo cece-kuce da zazzafar muhawara a shafukan sada zumunta, kasancewar har yanzu 'yan Najeriya na fuskantar tarin ƙalubale tun bayan da gwamnatin Bola Tinubu ta janye tallafin man fetur, lamarin da ya jefa 'yan Najeriya cikin ƙangin rayuwa da hauhawar farashi. Bari mu duba abin da matakin ke nufi da makomar lantarki idan aka cire tallafin da kuma irin tasirin da zai yi ga 'yan Najeriya. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan baya da Asusun Lamuni na Duniya (IMF) ya shawarci Najeriya ta dakatar da biyan tallafin man fetur da na wutar lantarki. Dama dai Shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu a kan dokar bunƙasa ayyukan lantarki ta Electricity Act Amendment Bill, wadda ta sahalewa 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane damar sanya hannun jari a harkar samar da lantarki. Kafin nan dai gwamnati ce kawai take da iko a harkar samarwa da dakon lantarki da raba ta a ƙasar. Wane tasiri cirewar za ta yi? Wani masani kuma ƙwararre a fannin wutar lantarki a Najeriya, Injiniya Fakhruddin BB Faruk ya shaidawa Muryar Arewa Hausa TV cewa babban tasirin cire tallafin nan shi ne gwamnati za ta cire hannunta daga harkar wutar lantarki. Hakan na nufin gwamnati za ta daina zuba kuɗi a matsayin tallafi, inda za ta karkatar da kuɗin kan wasu ayyukan daban. Gwamnati dai na zuba maƙudan kuɗaɗe wajen sayen kayan aiki da gyara su da kuma sanya tallafin rage raɗaɗin asarar da kamfanonin da ke samar da kuma sayar da wutar ke yi. Ɓangarori uku ne dai suke samar da wuta daga farko har ta zo ga mai amfani da ita kamar haka: Kamfanonin samar da lantarki su ne kamfanonin da ke samar da wuta tun daga tushe, su ne mamallakan tashoshin samar da wuta, kamfanonin dai ba na gwamnati ba ne ba.
Kamfanin Dillancin Lantarki: Wannan ne yake dakon wutar daga tashoshin wutar zuwa inda za a raba ta. Ana dakon wutar ne ta hanyoyin turaku da wayoyi da ake gani a kafafe a faɗin ƙasa. Wannan mallakar gwamnati ne. Kamfanonin raba lantarki: Waɗannan kamfanoni ne da ke sayar da wuta ga jama'a bayan sun saye ta daga kamfanonin da ke samar da ita, su ne irin su AED, KEDCO da dai sauransu. Ana dai samar da kaso 80 na wutar lantarki daga iskar gas, inda 20 kuma ke samuwa daga ruwa. Barkanmu da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.